Falalu Ɗorayi ya yi wa Afakallahu gargaɗi kan kame-kamen da yake yi a Kannywood. Inda Sani Danja da matarsa suka taya 'yarsu murnar zagayowar ranar haihuwarta. Karon farko jaruma Fati Muhammad ta yi magana kan shiru ya fi alheri. Sarkin Waka Naziru M. Ahmad ya samu fitowa daga gidan yari bayan an ba da belinsa, inda ya kwashe kwanaki 2 a gidan yarin Darmanawa da ke birnin Kano. Wani labarin da muka samu daga shafin Muryar Yanci, rahotanni na cewa jami'an 'yan sanda sun kama fitacciyar jarumar fina-finan Hausa Rahama Sadau a Abuja. Falalu Ɗorayi ya yi wa Afakallahu gargaɗi kan kame-kamen da yake yi a Kannywood. Daraktan ya wallafa ne a shafinsa na Instagram yana cewa, siyasa mai wucewa ce a ƙasar nan, masu manyan laifi ma afuwa ake musu, 'yan Boko Haram, masu garkuwa, ɓarayin shanu, ɓarayin dukiyan al'umma, mun gani an musu afuwa, amma mutum da 'yan uwansa ya ki afuwa yana ta jan magana a canja kotu kamar an kama su da laifin juyin mulki. Mulki jarabawa ce, kai fatan kare lafiya, babu hakkin wani a kanka. Duk shugaba yana ɗaukan darasi daga waɗanda suka gabace shi, in sun yi gaskiya ya yi irin nasu, idan zalunci suka yi ya zama ishara da irin makomarsu. Ga misalai nan akan ɗaya daga cikin shugabannin da suka bar kujera ka hau, akwai misalai. Adalci shine idan an sami laifi a sanar da ƙungiya ta kawo maka ɗanta wane. Kungiya ko amshin shata ce tana da rana domin sanadinta ka sami kujera. Idan da kuna shawartar juna, kila kai da su za ku iya cimma maslaha ba sai an je kotu ba. Laifukan dukkan mutum uku da kuke kotu da su laifi ne da za a iya zama a tebur a gama shi, amma siyasa ta hana a yi maslaha sai a yi tozarci. Adawa ta kare akan Kwankwasiyya da Gandujiyya, amma sai gashi Gwamna Ganduje yana wushin Kwankwaso birthday ɗinsa. Wannan kaɗai ishara ce. Ka zauna da 'yan uwanka lafiya, idan ma umarni ake samu daga wasu, umarnin da zai ɓata zumunci da mutuncin juna, barinsa ya fi alheri. Abu ne mai kyau yin jagoranci da shawarta na gari domin yana taimakawa aikin mulki da adalci. Mulki don buƙatar wasu ba abu ne zai haifar ba sai son zuciya da zalunci. Mun sani akwai ranar nadamar rashin adalci za ta zo. Maslaha ta fi gyaran mulki, a koma teburin maslaha tare da ƙungiya, tunda kai ɗanta ne, duk su ma 'ya'yanta ne, kuma dama an kafa hukumar ne saboda 'yan fim. Allah ya sare mu baki ɗaya, ya sa mu cimma masaya mafi alheri ga kowa, amin. Domin mantuwa muna tuni ga faɗin Allah Kur'ani cikin Nisa'i aya 58, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa lallai ne Allah yana umurta ku bayar da amanoni zuwa ga masu su, kuma idan za ku yi hukunci tsakanin mutane ku yi hukunci da adalci. Lallai ne Allah madalla ne da abin da yake yi muku wa'azi da shi. Lallai ne Allah ya kasance mai ji ne mai gani. Falalu Ɗorayi. Yadda Sani Danja da matarsa suka taya 'yarsu murnar zagayowar ranar haihuwarta. Fitaccen jarumi da matarsa tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood suna ɗaya daga cikin jaruman Kannywood wadda suka auri juna. 'Yarsu Khadijatul Imam tana murnar zagayowar ranar haifuwarta, inda Sani Danja da Mansura Isa iyayenta suka taya ta murna, suna ta wallafa hotunanta a shafinsu na Instagram tare da yi mata addu'a.
Sani Danja ya wallafa hoton 'yarsa, ya yi rubutu ne cikin harshen Turanci ga fasarar, yana cewa barka da zagayowar ranar haifuwa Khadijatul Imam, ina miki fatan murna da lafiya da wadata a duniya da lahira, amin. Mansura Isa kuma ta wallafa hoton 'yarta zaune akan kujera tana cewa happy birthday my love, mana barka da ranar haifuwa masoyiyata, da alaman zuciya, inda ta ja hankalin Imam Sani Danja. Karon farko jaruma Fati Muhammad ta yi magana kan shiru ya fi alheri. Yayin da hotunan Rahama Sadau ya karɗe shafukan sada zumunta, inda abokan sana'arta da ma masu bibiyanta a shafukanta suka dinga tsine ma jarumar, amma daga baya jarumar ta yi nadama yadda hoton nata ya janyo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓatanci. Cikin waɗanda suka tsine ma Rahama Sadau har da tsoffin jarumai mata da ma jaruman da suke tashe, inda wasu ba su ce komai ba. Cece-kucen dai har ya sa aka sallame jarumar daga masana'antar Kannywood, ko da yake ba wannan ne farko da aka sallamanta ba, an taɓa sallame ta sannan aka yafe mata aka sake dawo da ita. Fati Muhammad tsohuwar fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood bata ce komai ba, sai yau ranar Juma'a ta wallafa hotonta a shafinsa na Instagram tana cewa ta yi rubutu ne cikin harshen Turanci ga fasarar. Tana cewa masha Allah, yau ce ranar Juma'a, Allah ya saukar mana da rahamansa gare mu, ya gafarta duk zunubanmu, ya iya matar duk bakin cikinmu, amin summa amin. Koyarwar annabinmu shine faɗi mai kyau ko a yi shiru. Sarkin Waka Naziru M. Ahmad ya samu fitowa daga gidan yari bayan an ba da belinsa, inda ya kwashe kwanaki 2 a gidan yarin Darmanawa da ke birnin Kano. Ɗan uwan nasa Aminu Saira ya tabbatar da haka a shafinsa na Instagram inda yake cewa Alhamdulillahi masha Allah, muna mika godiya ga 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suka taimaka kan wannan lamari da ya faru. Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Hakan kuma Naziru M. Ahmad ya sake wallafa bidiyon godiya ga abin da yake cewa.
Alhamdulillahi ala kulli hal wa a'udhu billahi min hali ahli nar. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan dubun gaisuwa da fatan alkhairi, ina so in yi amfani da wannan dama miƙa saƙon fatan alkhairi da kuma godiya mai ɗimbin yawa ga al'umma baki ɗaya waɗanda suka ainihin taya ni alhinin wannan abu. Na gode, na gode da masu fatan alkhairi da kuma masu addu'a. Na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri, Allah kuma ba mu jajircewa ya tsaye da mu akan gaskiya duk zafinta duk kuma wahalarta. Ma'assalam.
Wani labarin da muka samu daga shafin Muryar Yanci, rahotanni na cewa jami'an 'yan sanda sun kama fitacciyar jarumar fina-finan Hausa Rahama Sadau a Abuja. Wata majiyar ta ce an kama jaruman ne tare da mahaifiyarta da ƙanninta bayan sun kammala shirye-shiryen barin Najeriya zuwa ƙasar Dubai. Idan dai ba a manta ba, Rahama Sadau ta wallafa wasu hotuna da ke bayyana tsiraici a shafinta na Twitter, inda wani masoyinta ya yi amfani da hoton ɓatanci.
Ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lamarin dai ya tada kura tsakanin al'ummar musulmai, inda wani mai rajin kare hakkin musulmi Muhammad Lawal Gusau ya rubuta wa shugaban 'yan sandan Najeriya ƙorafi. Biyo bayan umarnin shugaban 'yan sandan Najeriya, kwamishinan 'yan sanda ta jihar Kaduna CP UM Muri ya baza jami'ansa, inda suka bazama farautar Rahama har suka gano maɓoyarta a birnin Abuja. Lawan Muhammad Gusau ya lashe takobin cewa ko da dukiyarsa zai ƙare sai ya tabbatar Rahama Sadau ta fuskanci hukunci, domin a cewarsa ba zai taɓa lamuntar duk wani matakin da zai ci zarafin fiyayyen halitta ba matuƙar yana numfashi. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi su.